Baba Suda, Sarkin Labari.
A farko-farko dai da cizo abin ya fara, kuma an yi zargin mai gidan ne ya ciji uwar gidan a baya.
Har da cizo a gadon baya, duk shi ya cije ni.
To ko kin fi ƙarfinsa ne wuya ya ji?
A'a, shi ne dai, ba ni bace ba.
To an gano dai, ashe duk asalin abin ma yunwa ce kan uwar gamin haɗin faɗan ita ce ta haddasa.
Eh, ban ci abinci ba, shi ne na ce ya bani abinci, yunwa nake ji, mun kwana nawa ban yi girki ba.
Subhanallahi, kaji yunwa ta haddasa mugun aiki, dan daga baya an yi zargin ta masa uwar gida ta sunkuto taɓaryar ƙarfe, shi kuma mai gida ya sunkuci dutsen guga.
Bayan na ƙwace taɓaryar ne kuma ta shiga ɗaki ɗauko iron.
To yunwar dai ba ta haƙura ta tsaya iya hakan ba, sai da ta sanya mafi ƙoshin cikinsu ya kai wanda ta kama ƙasa wanwar, amma sai dai kowanne ne a cikinsu kuma me ya aikata sannan kuma ya aka ƙare. A hannu guda kuma wasu da aka yi zargin sun saci mota a nan Kano sun tafi da ita Kaduna, ta haɗa musu haɗari a hanya, ɗayansu ya mutu.
Eh, da muka tafi hanyar Zaria muka yi mu huɗu ne, da ni da Abba da Fawas, to Fawas ne ya mutu.
Kai ka ji ikon Allah, to wai shin ƙaddara ce ta sa suka sato ajalinsu ko kuwa dai motar ce take da sabo ta nuna ta san me ita ta yi masa kara ta kayar da su a hanyar. A hannu guda kuma an gano cewa ɗan Indo ne, jagoran waɗanda aka yi zargin sun yi zanga-zangar sace kayan gwamnatin Kano a Firintin Fires da ke ƙofar Nasarawa.
Ɗan Indo, unguwar Kankarofi, mun shiga Farantin Press mun ɗebo kaya ranar Alhamis.
An ce ɗan Indo, to gashi mun nemo shi.
To ko shin yanzu yaya ɗan Indo na Kankarofi ba na gadar ba suka yi da jami'an tsaro? Ku dai kawai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu, ga fadama ta samu da Amzo Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace iriyar waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone da ma kuma wayar da injinta ya mutu, ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23-24 a kasuwar waya ta Alpen, shagon Naziru Ciyaman da ke sharaɗar Ja'in kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki. Bugu da ƙari kuma mu a nan Kano Litinin ɗin tabbatar warwarar gari da ikon Allah. Ofisoshin gwamnati, hukumomi da kasuwanni da titina duk ko ina an koma aiki, abubuwa sun koma daidai. Allah Ubangiji ya tsare ya kiyaye gaba mun. Ku kuma zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da motoci guda 30 masu aiki da iskar gas ɗin CNG domin sauƙaƙa harkokin sufuri a ƙasar nan. Tinubu ya ƙaddamar da motocin a ranar Litinin ɗin nan, biyo bayan yadda ƙungiyar masu talla da raba man fetur ta ƙasa ta bayar da motocin kyauta ga gwamnati.
Shi kuwa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanar da janye dokar hana zirga-zirga baki ɗaya biyo bayan samun daidaituwar al'amura a faɗin jihar, domin al'umma su ci gaba da gudanar zirga-zirgar su ta yau da kullum. Da yake jawabi yayin ayyana janye dokar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa biyo bayan ganawa da masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro da ke faɗin jihar, hakan ne ya tabbatar da cewa al'umma sun daidaita har ma aka janye dokar. Gwamnan ya kuma yi Allah wadai ga matasan da suka yi amfani da lokacin zanga-zangar lumanar wajen shiga babbar kotun jihar da ke cikin Audu Bako, inda suka lalata dukkanin abubuwan da suke ciki da kuma sace kayayyaki da dama. Zauren haɗin kan malamai na ƙasa ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta buɗe ƙofar tattaunawa da matasa don haɓaka ilimi cikin ƙwarewa tare da fito da sabbin hanyoyi domin samar da mafita ga al'umma kan halin tsadar rayuwar da suka samu kansu a ciki a ƙasar nan. Farfesa Muhammad Babangida Muhammad ne ya bayyana hakan a madadin zauren ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa tashar da FM a wannan rana. Ya kuma ce abin takaici ne yadda al'umma suke fama da kansu yanzu a ƙasar nan da ƙuncin rayuwa da yunwa. A don haka sai shugabanni sun yi abin da ya dace domin samun sauƙi. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda al'umma ta dunƙule guri guda dangane da batun halin matsin da ake ciki, aka koma gurin Ubangiji gaba ɗaya aka rungumi addu'o'i da istighfari har ma da hailala da salatin manzo, ba gida babu waje babu mata ba maza ba ƙananan yara. Kai hasali ma har da su ma masu juna biyu sun shigo ciki an yi da su. Jakada Adam Abubakar inda Allahi ne zai karanto ra'ayoyin.
Bari mu fara da saƙon Muhammad Sani a inda ya ce addu'a ita ce mafita, muna addu'a Allah ya kawo sauƙi ta inda ba a yi zato ba. Shamsu Sale ya ce haka shine daidai, Allah ya kawo mana ƙarshen duk wata matsala da ke damun mu, amin. Assalam Baba Suda, komai yayi zafi dama maganinsa Allah. Yanzu kuwa mun koma gare shi kuma zai taimake mu tunda shi ya ce mu roƙe shi. Sako daga Muhammad Sani Zakari. Ahmad Muhammad ya ce Baba Suda, muna fatan Allah ya karɓa addu'o'in mu, amin. Assalam Baba Suda, ai dama addu'a ita ce makamin mu saboda shugabanninmu ba sa jin koke. Allah ya sa mu dace. Sako daga Abdullahi Ali Idris. Hassan Ahmad ya ce wannan gaskiya ne, Allah ya ƙara wa malaman mu lafiya da imani ya kawo mana sauƙi. Kamis Ashir ya ce, "E Baba Suda, tabbas babu shakka suna da rawan da za su taka don kuwa suna daga cikin bayin da Allah yake amsa addu'arsu." Imam Muslim Idris Sani ya ce, "Insha Allah sauƙin yana nan tafi, kuma ya kamata mu gyara mu'amalar mu da 'yan uwanmu, mu ji tsoron Allah. Allah ba zai gyara mana ba sai mun gyara mu ma. Allah kawo man talaka sauƙi, da tun farko addu'ar muka kama da ba mu tsinci kanmu a wannan mummunan halin ba." Sako daga Awwal Suleiman Murya. Yayi nazi gurin gawa ya ce wallahi kuwa wannan rayuwa sai an dage da istighfari, wannan shawara ce mai kyau, in ji saƙon Khadija Uba Haruna. Hajiya Mamsi ta ce addu'a ita ce mafita, daman can Allah ya kawo mana ɗauki. Muhibba Awwal ta ce insha Allah zami, Allah ya mana maganin azzaluman shugabanni da azzaluman 'yan kasuwa da duk wani azzalimi. Maraki Siya ta ce ya hayu ya mu, Allah ka kawo mana saukin wannan yanayi na kuncin rayuwa. Bari mu karkare da saƙon Rahama Ibrahim Umar a inda ta ce gaskiya ne, Allah yi jagora, tabbas wannan shawara ta yi wallahi, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda yunwa ta haɗa wani mai gida da matarsa faɗa, har ta kai an yi zargin uwar gida ta sunkuto taɓaryar ƙarfe, shi kuma mai gida ya sunkuci dutsen guga. Subhanallahi, kaji yunwa da haddasa mugun aiki. Bayan kuma gashi tun da farko an haɗe su tare da halin matsin da ake ciki an yi zanga-zangar lumana a kansu, sannan kuma an sake raka su da gangamin addu'o'i iri daban-daban kuma a gurare daban-daban. Ba maza ba mata ba ƙananan yara, kowa da kowa ya Shigo ciki, ana ta murna sun tafi an kore su har da yunwar gaba ɗaya, ashe bata tafi ba, tana nan ta laɓe a gidaje. ‘Yan uwa da abokan arziki, ku kawo ɗauki, ta shiga wani gida za ta illa.
Wani lokacin takan iya zuwa da ce, "Yaya, ba abinci, wallahi yunwa nake ji." In ya bani sau ɗaya ba za mu ƙara ci ba sai gobe. Zan ɗau garin kwaki haka ko shinkafa kwano 2 in auna, in ɗan bata kuɗi in ce ta je. Rayuwar da ake fama yanzu sai a hankali, ana fama da yanayi, amma ba zagi ba duka, in dai babu wannan ba cin mutunci, ta yi haƙuri, komai mai wucewa ne tunda mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne.
To duk da ɗaukin da ake kaiwar de sai da yunwar ta faki numfashi ta kunna kai cikin gidan, inda a farko-farko abin ya fara da gartsa cizo, kuma mai gidan nema aka yi zargin ya ciji mai ɗakin nasa a baya.
Har da cizo a gadon baya. Duk shi ya cije ni.
To ko kin fi ƙarfinsa ne wuya ya ji?
A'a, shi ne dai, ba ni bace ba. Daga shi ne ai matsalar, ba daga ni ba ne.
To da abin fa kamari an yi zargin ta sa uwar gida ta sunkuto taɓaryar ƙarfe, shi kuma mai gidan ya sunkuci dutsen guga.
Daga an ɗaga ƙarfen taɓarya za a buga mun. Aka tashi samu na aka same ni a hannuna na kare. Ni kuma shine sai na mari. Amma maganar har yanzu ina magana cewa ni fa a ce na ɗauki ayon ɗin guga na buga mata a fuska, ni fa ban fa yi wannan abu ba. Sai dai in a gurin da take tuma ɗin ne, kasancewar akwai madubi a gurin, sai dai in a nan ne ta buge da madubi gurin tumar da take yi. Amma ni kawai na san na murɗe ta kawai na ƙwace ayon guga bayan na ƙwace taɓarya. Banda wannan ni ba zan iya ɗaukar ƙarfe in buga wa mace ba.
Ta yi tuma ne?
Ta yi tuma ƙwarai da gaske.
To tumar ta mece ce?
Tumar ta yi ta ne ta lokacin da nake ƙoƙarin ƙwace ayon ɗin daga hannunta, tunda ai a hannunta yake ba wai a fuskarta ta sa shi ba.
To me ya kawo ayon ɗin hannunta?
Bayan na ƙwace taɓaryar ne kuma ta shiga ɗaki ɗauko ayon. To abin da dai na fahimta za a buga min ne.
Ban kai wannan ba. Shi ne na ce ya bani abinci, yunwa nake ji. Mun kwana nawa ba mu girki ba. Shi ne ya zo ya rufe ni da duka. Ya ɗauko ayon ya buga min a idona gashi nan.
Kwana nawa aka yi ba a ci ba?
Wajen kwana nawa, ai mun fi wajen sati ma ba mu girki ba. Eh, ban ci abinci ba, da na ci abinci. Yaran sa ya fiye ya ce na fiye kwashe abinci, wani haɗamammiya ce. Shi ne ya min tsinannen duka.
To yanzu dai mai gida lafiya ƙalau babu ƙwarzane, wataƙila ko dan shi a lokacin baya jin yunwar. Inda ita kuma uwar gidan da ta ce tana jin yunwa a lokacin aka kai ta ƙasa wanwar tana ta tumami. Ta kuma ƙare da fuska a kumbure, idan ta ya tara jini, ta kuma ce dutsen gugar ya kwantara mata, don haka ita da ‘yan uwanta suka ce ba za su lamunta ba.
Mun san da matsalar wannan abinci, amma duka ne sai yanzu muka san da matsalar sa, tunda har ya kai da yadda idon ta ya abun nan.
Yanzu da kuka je asibiti me likitoci suka fara cewa a idon?
Sun ce a yi scanning, a ɗau hoto, sannan suka yi mata treatment, suka rubuto mata magunguna, suka yi mata allurai.
Ya yanayin idon ya yi?
Akwai kumburi sosai ma, ka duba gani za ga idon yayi jajir, kusan jini ya kusa haɗe idon gaba ɗaya. A bi mata hakkin ta, su ɗau nauyin kula da ita har Allah ya bata lafiya, kawai sauwaƙe mata. Ai ba a aure da haka, ba haka aure yake ba, kuma muna riƙe da 'ya'yan wasu, ba haka muke musu ba. Ka hana mace abinci, ta gani ta ji za ta ɗiba, ka hauta da wannan dukan har da ɗaukar dutsen guga ka buga mata akan me?
Ba kuma ka ganin ko yanayin da ake ciki ne ya fusata shi?
Wato ko ma me, kawai dai a biyo yarinya hakkinta.
To a nasa ɓangaren da ya ce shi a shirye ke a zo a yi sulhu, tunda dai sulhu alhairi ne, kuma sanda ma abin ya faru ya zo mar a bazata ne.
Ka san abu ne ya zo na bazata wanda kuma ni bai ma taɓa faruwa da ni irin haka ba. To kuma na yi ƙoƙarin kare kaina ne, shine dalilin nima abin da ya sa na yi marin. Amma abin da ya shafi ɓangaren abinci, eh akwai rayuwa, amma kuma alhamdulillah muna da abinci. Kawai dai sai dai rashin haƙuri ne da aka yi, ni na fita kafin na je na dawo, tunda daman ba yau na saba fitan nan da asuba ba in dawo kamar wajen ƙarfe 7:30 zuwa kafin 8 kuma in ba da abincin. Shi har gobe ai sulhu alkhairi ne, haka Ubangiji yake faɗa. To ai dama ai sulhun muke nema tunda ai Allah dama shi ya ce a yi shi.
To yanzu dai abin ya je gaban hukuma don ya ma wuce wajen ‘yan sanda ya je kotu. Umarni kawai ake jira don gabatar da shi a gaban alƙali. Ma'aurata sai a kula, a yi ta addu'a da neman tsari da kariyar Ubangiji daga sharrin yunwa.
Da ma uwa uba sharrin sheɗan mai gaba ɗaya a rinƙa danna ƙirji ana kai zuciyoyi can nesa, domin dai idan aka ce a kurkusa za a rinƙa barinsu, ga kuma halin da ake ciki da yunwa su kuma sun laɓe a gefe. To kuwa lalle la shakka za a ringa haifar ‘ya'yan da ba idanu, Allah ya kiyaye, amin. Kuma a wannan gaɓar gabanin mu ziyarci Baba Gaza mu ji irin ruwan muhawarar da al'umma suka yi a kai. Labarin ya riga ya je kunnen tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya Honorable Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura, inda ta hannun mai magana da yawunsa Honorable Ɗahir Mai Huddadu ya faɗa wa Suda cewa matuƙar dai sulhun ya tabbatan aka daidaita a wannan aure, to zai shigo ciki ya ba da gudunmawar kayan abinci mai gwaɓin gaske. Sannan kuma ya ƙara da jari mai kauri saboda gudun faruwar hakan a nan gaba. Allah Ubangiji ya daidaita, amin. Za mu je ga Baba Gazan. Mu ji yadda mutane suka yi ruwan muhawara akan batun ta Facebook.
Safiyanu Mustapha Gaya, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa lamarin yanzu fa sai an kai zuciya nesa, yayin da Abdullahi Wali zuwa ciki kace da Allah magidanta a dinga kai zuciya nesa kuma a dinga addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'ar. Allah ya kawo mana mafita a wannan rayuwa. Abba je sai inda bai ce maganar gaskiya wannan hali da ake ciki na tsadar rayuwa da masu gida da kuma iyayenmu dole sai an dinga yin haƙuri da abin da ake samu. Yanayin ya zo ne da haka, insha Allah sauƙi na gaba. Shi ma dai Abdul Muhammad Musa dora laifin ne akan wannan al'amari da ake ciki, yayin da Zahardin Indi ya dora Allah shiga lamurran mu. Ahmad Muhammad ya ce iyaye mata sai kuna haƙuri, babu namijin da zai so ya ajiye matarsa da yunwa, da za ku duba cikin zuciyoyinsu da za ku ga tsananin damuwa da kunci a ciki. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Aisha Abdullah ita ma dai ta ce abin bai yi daɗi ba. Musubawa Awaki ya ce uwar gida da amarya a yi haƙuri, komai farko ai zai ƙarshe. Nazi Samegu gidan uwar lake cewa gaskiya yanzu fa ana cikin wani hali a ƙasar nan, saboda idan kana jin yunwa haushin kowa kake ji. Allah dai ya kawo mana sauƙi. Sabitu Lawan Dangoro kace ikon Allah, ya dai kamata magidanta su riƙa kai zuciya nesa a yi haƙuri da abin da ya samu a wannan rayuwa. Annafa Hassan Samegu shi ma dai roƙon Allah ya kawo ɗauki a wannan rayuwar. Amina First Lady ta ce Allah sarki sun ban tausayi, lamarin Najeriya sai fatan sauƙi. Sanadin Lawan Magasawa ga sakonka kace gaskiya mafi yawan lokuta in ka ga hakan ta faru abin asali ya faru ne daga mai gida, wani tsantsan rashin adalci ke taka rawa shi yasa hakan ke faruwa, Allah dai ya kiyaye. Safiyanu Murtala Maharas cewa yayi tab abin har yayi zafi haka, to Allah ya ka sauƙi. Wasu kenan daga cikin sakonnin ruwayenku da kuke danganta abin da ya faru da halin kunci na rayuwa. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, sanni da ƙoƙari mai dala, kuma za ku iya ziyartar shafin namu na Facebook da TikTok da YouTube, duka dai Dala FM Kano. Ku ga ruwan labarai da ma sauran muhawara iri-iri don amfana. Za mu ɗan tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu.
To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta gano cewa ɗan Indo ne jagoran waɗanda aka yi zargin sun yi zanga-zangar sace kayan gwamnati a Kano Printing Press da ke ƙofan Nasarawa. Za mu fara jin tattaunawarsu da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a nan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Me sunanka?
Khalifa Ahmad, ɗan Indo.
Wani unguwa?
Unguwar Kankarofi.
Me ya faru ga ku a Bompai?
Mun shiga Printing Press mun ɗebo kaya ranar Alhamis.
Ƙarfe nawa kuka shiga?
A sai 2 ma.
Wanda aka fara ganewa a cikin su an ce ɗan Indo. To gashi mun nemo shi kuma ya tabbatar mana da cewa tabbas yana ɗaya daga cikin wanda suka ɗauko abubuwa a Printing Press.
To a wani ɓangare kuma wasu da aka yi zargin sun saci mota a nan Kano sun tafi da ita Kaduna, ta haɗa musu haɗari a hanya ɗayansu ya mutu, ‘yan sandan kuma sun kama guda ɗayan.
Me sunanka?
Adamu Ali, mota muka sato.
Ina ka sato mota?
Amana City, gidan kwanar dawaki ne. Eh, da muka tafi hanyar Zaria muka yi. Mu huɗu ne da ni da Abba da Fawas, to Fawas ne mutu ne ogan mu.
Ka kai shekara nawa kuna wannan sace-sace?
A ni ban taɓa ba sai wannan karan.
Kai dan asalin ina ne?
Ni ɗan na ba ne, na yi nadama sosai insha Allah kuma ba zan ƙara ba.
To shi ma dai wanda ake zargin riƙaƙƙen ɗan fashin nan ne ɗan jihar Katsina ya kuma shigo nan Kano Tsanyawa ‘yan sandan suka kama yau ya magana.
Me sunanka?
Hassan.
Hassan wa?
Ilyas.
Ina kake da zama?
Yanzu Tsanya nake da zama.
Kai dan asalin ina ne?
Lokar Gamen Musa, jihar Katsina.
To, ga ka a hannun 'yan sanda. Waɗannan bindigogi guda biyu a wurin wa aka kama su?
Wurina.
Waɗannan kuɗaɗe a wurin wa aka same su?
Wurina.
Da kai da wa?
Da ni da Sani da Mamuda.
To, ba mu labari yanzu da aka kama ka me kai?
Fashi.
Kuka yi fashi?
Ban san sunan da muka Ƙunshi, ƙunshi.
A wane gari ne? A wane gari? Na'am?
Ƙunshi.
To, a bayan a can sun ce wanted ne ma. Za mu yi duk abin da ya kamata nan kuma mika musu shi saboda can laifukan da ya a can ya fi nan yawa.
To haka shi ma wanda aka yi zargin yana fakewa da siyar da kayan miya a garin Dawakin Kudu yana sace mutanen yankin ya hallaka su yau ya magana.
Sunana Abdulaziz Adam.
Shekarunka nawa?
35 a Dawakin Kudu Local Government.
Waye a kusa da kai?
Abdullahi Dan Mama.
A kuke da shi?
Tsohon mai gidana ne a da.
Ga ku a Bompai.
Abin da aka aikata ya saka ni tsinci kaina a wannan hali. Wannan bawan Allah shi ya san wanda suka kai yayin shi har ga Allah.
Wa da wa aka kashe?
An kashe Ali Alasan Gana. She kuma Abba shi ne aka kashe a cikin gidana.
A mutanen da aka sata ɗaya ya fi shekara guda da sata, sai daga baya aka samu labari aka kamo su munafukai ga su sun zo hannu, kuma bayan sun kashe mutanen suka ci gaba da karɓar kuɗin fansa. To dai Allah ya tona musu asiri.
To daga bisani dai SP Abdullahi Haruna Kiyawan a shalkwatar 'yan sandan da ke Bompai yayin holin ya shaida wa jakadan labarin Abubakar Saba cewa tun da dai yanzu duk suna hannunsu, to da zarar sun kammala bincike a kansu kotu za su kai su. Allah Ubangiji ya shirya ya kuma ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu amin. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon akwai labarin da yadda man fetur ya yi tsada wanda hakan ta sa masu ababen hawa suka ƙara kuɗin abin hawan nasu. Wannan labarin da yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa ko mu mutanen nan ko ya zami da rayuwar mu ne, abinci na gagaran mu, gashi ita ma fitar sai a hankali domin kuwa kuɗin mota ya ƙaru, Allah dai ya kawo sauƙi. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ya kamata dai a ƙirƙiro da wata fasahar domin ko wannan man fetur din yana matuƙar wahalar da mu, yayin da ra'ayin wasu ke cewa ai tafiya yanzu kam sai ana ragewa a kafa domin daidaita yadda kuɗin motar zai isa. Ya kamata dai mahukunta su zauna domin sassauta wa al'umma wannan matsin rayuwar da ake fama da shi. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gasar Community Shield da aka fafata. Wannan labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu akai suna cewa ai duk wani ɗan Manchester kaɗan ma ya gani bari a fara Premier League zai ji a jikinsa, yayin da kuma wasu ke cewa gaskiya Manchester City ba wai ƙwarewar su bace, kawai dai nasarar ce ta zo musu. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake gaskiya kamata mai horar da Manchester United ya ɗauki wani sabon salon, domin aka tafi a haka ba za mu ji daɗi ba. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.